Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB da ke zuwa muku kai tsaye daga nan babban birnin tarayya Abuja, a duk inda kuke a duniya, muna muku marhabin lale da shigowa wannan majalisa ta 'yan jarida. Majalisa ce da suke taɓo al'amuran da suka shafi yau da kullum, kuma yau muna ɗauke da muna tafe kuma za mu gabatar da shirin da wani malami a jami'a wanda zai fashin baki a kan al'amuran da za mu tattauna a yau. Daga bisani kuma za mu kira ɗaya daga cikin ma'aikatan ko kuma tsohon daraktan hukumar nan ta ICPC, Ashir Baba, wanda yake za mu ce mai murabus ko kuma mai ritaya, wanda shi kuma zai faɗi albarkacin bakin shi daga ne da abubuwan da za mu tattauna a yau. To amma kafin nan bari in ma shi bakon namu a wannan bijire, wato ba bakon ba ne domin kun saba kallon sa a cikin wannan shiri na majalisar 'yan jarida a wannan gidan talabijin na PIB da ke zuwa muka yi tsaye daga nan babban birnin tarayya Abuja, shine Malam Bashir Garba Birnin Kudu. Barka da shigowa.
Ina wa masu kallo barka da wannan lokaci.
To Malam Bashir Birnin Kudu, Bashir Garba Birnin Kudu malami ne a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Lafiya cikin jihar Nasarawa, kuma ya saba gabatar da gudunmuwarsa a kowane lokaci aka neme shi. Muna ƙara godiya da irin wannan gudunmuwa da kake bamu. Kafin mu je shirin tsundum ko mu shiga cikin shirin tsundum, bari mu yi ɗan shimfiɗa. Ka san cewa siyasa ba abin da ba ta iya hankaɗowa. Aka ce in baka san kai kowaye ba to ka shiga siyasa, yanzu za a binciko a faɗe ka, ga kalanka, ga wanda ya haife ka, ga inda ka fito, ga asalinka. Ha kawai ko da waɗannan abubuwa ma ba su da wani amfani, za a cika bincike. Yan siyasa za su yi ta bincike su gano waye kai, menene, wace gida ka fito, ina ka fito, daga ina da sauransu. Tun a 'yan shekarun baya aka riƙa yi ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu irin harbin iska dangane da wani batu da ya shafi ta'amali da muggan ƙwayoyi na safaransu daga wuri zuwa wuri. Wannan zargi ya sha nanatawa ba ɗaya ba biyu ba, shi kanshi yana ƙaryata wannan zargi, yana faɗin cewa ana mashi bita da ƙulli ne, ana ƙoƙarin a shafa masa kashin kaji tun kafin ya zama shugaban ƙasa. To bare kuma yanzu da ya zama shugaban ƙasan, 'yan adawa ka san ba za su huta ba, ba za su gaji ba wajen tone-tone, wajen bincike-bincike. Irin wannan batu ba ganin illa ba ne ga ƙasa irin Najeriya mai mutunci a idanun duniya, musamman ma da shugaba irin Ahmed Bola Tinubu wanda yake dattijo ne kuma ya sanu musamman ma a harkokinsa na siyasa da kasuwanci da sauran, musamman ma irin manufofin gwamnatinsa wanda ta taɓa kowa da kowa a ƙasar nan. Don haka kaga kenan ido zai fi yawa a kansa. Yanzu a 'yan kwanakin baya, ranar Talata da ta gabata, aka ce wani kotu da ke Amurka ya ba da umarni ga cibiyar nan ta bincike ta FBI da ta tabbatar da ta gabatar da rahoto da ya tuhunci ko kuma ya binciki zargin da ake yi ma shugaban ƙasa da wasu akan wannan badakala ko kuma in ce wannan ta'ammali da ake zargin ana yi ko safara na waɗannan muggan ƙwayoyi. Shine muka ga yadda muka ga mutane sun yi ca a kafofin sada zumunta, muka ci a to ashe abin kaman wasa kuma yana da ƙaramar magana za ta zama babba. Shine a matsayinka na malamin makaranta wanda yake fashin baki akan al'amura na yau da kullum, shin kana ganin irin wannan batu yakan taso saboda siyasa ne koko saboda me dai ake so a cimma a fahimtar ka na irin wannan bincike, ganin cewa wannan abin ya ma faru shekaru da dama da suka wuce, kuma yanzu ana neman a tada wani gyambo da za a iya cewa ya warke?
Wato kamar yadda ka faɗa da farko, duk wanda yake siyasa dole ya shirya wa abubuwa kala-kala, kuma dole zai fuskanci ƙalubale kala-kala, zargi kala-kala, amma wasu su zama gaskiya kuma ko kuma wasu su zama ƙarya ne. To wannan sanarwa da ita kotun Amurka ta bayar a kan shi shugaba Ahmed Bola Tinubu ya zo ne daidai wani lokaci da ita kanta siyasar, akalar siyasar Najeriya take ta juyawa. Daidai in muka duba abubuwan da suke faruwa a cikin satin nan da suka gabata, wasu daga cikin 'yan jam'iyyar APC wanda za mu kira wayanda ba a damawa da su a cikin wannan gwamnatin, da kuma wasu 'yan jam'iyyar adawa suka kai wa tsohon shugaban ƙasa ziyara, inda ya tada hazo, ya matsa Hazo
hazo.
Musamman ma a shafukan sada zumunta.
A shafukan abin Kwatsam sai kuma wannan abin ya zo, wanda daman su wa'annan wanda suke ganin kamar ba a damawa da su da kuma su 'yan adawar, daman suna ta wannan bibiyar wannan kes ɗin da yake faruwa. To sai ya zo a daidai lokacin da suke buƙatarsa. To shi yasa zaka ga suna ta hura wutar rikicin, kuma suna ta ƙoƙari su ga yaya kotu za ta yanke hukunci game da wannan zarge-zargen da take, wanda abu ne wanda bai zama gaskiya ba. Kuma na ji shi mai magana da yawun fadar shugaban ƙasa, Bayo Onanuga, ya fito ya musanta wannan zargi. Kuma daman ya kamata, laifi bai a tabbatar da shi ba, daman zargi ne, dole ya fito ya kare Kuma fitowar da ya yi shi zai nuna wa mutane cewa ga halin da ake ciki.
gwamnati, ƙwarai kuwa.
Daman ya kamata ya fito ya yi mutane bayani. Kuma laifi ko da gaske ne, ta gwamnati ba ta yadda ta amince ba, saboda zai zubar mata da mutunci.
amince ba,
Duba da yadda ake ganin shi shugaba Ahmad Bola Tinubu a matsayin babban shugaban ƙasa a ciki, yana ɗaya daga cikin manyan shugabanni a Afirka. Kuma ita in ka duba ita kanta ƙasar Najeriya yadda take da kima a duniya, to ba za a so a ce wani abu ya faru wanda ba shi da daɗi ga shi jagoran ƙasar Najeriya ba. To kes ne wannan babba wanda ya haɗa ƙasa da ƙasa, kuma yana buƙatar, duk da cewa mu ba lauyoyi ba ne, ba masu shari'a ba ne, yana buƙatar fashin baƙi sosai ga mutane.
ba masu shari'a ba ne,
Ya kamata su san me ake ciki, lauyoyi da wanda suke da alhaki, masu fashin baƙi akan harkar shari'a, ya kamata su ƙare mutane fashin baƙi game da wannan abu, saboda abu ne wanda an daɗe ana yin sa shekara da shekaru, wanda an ce kamar kes ɗin ma an fara shi ne tun 1990 daidai ko har izuwa yanzu ake yin sa kuma ba a kammala ba, wanda ana tunanin ma ba wani ne ɗan ƙasar Amurka ya kai Batun ba ma wai wani ne daga nan Najeriya ba, amma su 'yan adawa suna ta bibiyar shi wannan kes ne domin su ga su ma sun ga lalle cewa sun tabbatar an bi haƙƙin 'yan Najeriya, kuma an tabbatar da cewa an yi shari'a.
batun ba.
Saboda ita ƙasar Amurka da ita hukumar FBI suna abu ne za mu ce a transparency, wanda za su yi shi a bayyane, komai ba za a yi shi a Amma dai muna fata sakamakon da za su bayar za su yi adalci a cikinsa.
a kudindina ba. To, ko da ka san wannan umarni ne kotu ta bayar cewa su FBI su gabatar da wannan rahoto a bainar jama'a domin a san abin da aka tattauna a kai. Kamar yadda ka bayyana, shi wanda ya kai karan kuma yana buƙatar lallai a bayyana abin da ya buƙata kotu ta yi kenan, kuma kotu ta biya masa. Shi kan shi ita kotun ta bayyana buƙatar bayyana wannan sakamako. To kwatsam kuma kamar yadda ka bayyana, shi mai magana da yawun fadar shugaban ƙasa, shi wato a ofishin shugaban ƙasa, Mr. Bayo Onanuga, ya fito ƙarara ya yi fatali da wannan labari, inda ya nuna cewa bai kamata ma 'yan Najeriya tsaya suna ɓata lokacinsu akan wannan labari da ma babu shi ba, ma'ana babu hannun shugaba Tinubu a cikinsa. Don haka bai ga dalilin da ya sa a tsunduma a sanya ko ba shugaba Tinubu ba. Kamar yadda kace, in za a yi adalci ya kamata in za a yi shari'an kuma za a ci gaba da bincike kuma zama za a yi adalci ma kowane ɓangare. To wasu za su ce babu menene, babu wuta mai ci gawayi. Kuma shin idan shi kuma me yasa in sun san cewa ma shi shugaba ƙasa Tinubu me ma na mai da martani, da sai su shiru kawai, tunda sun san maganar su mai da shi maganar banza, maganar wofi, ba da ta tushe bare makami. Amma amsawan da suka yi, wasu kuma su ce a da walakin goro a cikin miya, me yasa za su a damu in abu ana maka zargi ne, ba wai an yanke hukunci ko kuma an tura mutum gidan kaso, gidan ga da halinka ko da sauransu, duk ba a kai ga nan ba. To me na sai ana gani? Wasu kuma za su ce kamar yadda ka bayyana, ya kamata lallai a matsayinsa na mai magana da yawun fadar shugaban kasa, shi Bayo Onanuga, ya kamata lallai abin da yin shi ya fi daidai, domin ba za ka tsaya ka ji ana zargin shugaban kasanka Da laifi irin wannan na duniya, ba ma na a Najeriya ba, a'a, wata ƙasa ce a duniya, wani ne ma a waje a duniya yake irin wannan zargi, ku tsaya ku zura ido ku ce wai kuna jiran tunda ba hannun shugaban ƙasan, kuma lallai su yi magana. Kai kana ganin shin yin maganan da fadar shugaban ƙasan ya yi shine mafi alheri, ko kamar yadda wasu suke zargi cewa in babu menene, babu kira mai ci gawayi, shi ya kamata a yi?
Eh, tabbas yin maganar tasa ta fi muhimmanci akan yin shirin, saboda yin shirin za a ɗauka kamar ba su da gaskiya. Amma yanzu da ya fito ya yi bayani cewa a yi watsi da wannan batu da ake ta yi, kaga mu yanzu sai mu yi watsi da wannan magana. Lallai sai mu jira, saboda ita shari'a saɓanin hankali. Sai mu jira mu ga ita kotu in an kai mata wannan bincike da wannan bayanai, wani irin hukunci za ta yanke, shine za mu tabbatar. Damun ai zargi ne.
Eh, zargi ne.
Yauwa, don haka yanzu ba za mu iya yanke hukunci mu ce lallai shugaban ƙasa ya aikata wannan abu ba. Lallai sai kotu kuma da bincike ya nuna hakan. So fitowar da ya yi wannan bayanin, shi ya yi bayani ne ta yadda zai kare gwamnatinsa. Mu ba mu san wannan laifi an aikata shi ko ba aikata shi ba. Lallai dole mu jira. Amma in aka ce ya yi shiru, yanzu kowa zai dinga misali a ce yanzu shugaban ƙasa ba shi da laifi, kaga kowa zai ɗauki lallai cewa ai suna da laifi saboda sun yi shiru.
Kuma
Amma yanzu da ya fito ya ce ba su da laifi, to sai mu jira mu ga abin da zai faru.
Kila an bincika sakamakon binciken kamar yadda kotu ta ba da umarni, kila za a gane dan lokacin ne za a gane gaskiyan al'amari.
Maimakon a ta yawo da zance a ɓata wa shi shugaban ƙasa
suna, a bata ma ƙasarsa ma Najeriya, a bata ma Afirka ma suna.
Suna gaba ɗaya.
Eh, ƙwarai.
To don haka fitowar da ya yi bayani shi zai sa yanzu mutane hankalinsu ya Yawwa.
Kwankwanta.
A yadda cewa, misali yanzu mu yadda cewa laifi ba a yi shi ba, labari ne na ƙanzon kurege. To kaga ya tafi a haka har a je lokacin da za a yanke hukunci. In kuma aka je aka yanke hukunci, wani abu ya faru daban kuma, kaga wannan za a Lokaci.
Wani abu ne daban. Eh, daga haka.
Tabbas.
Haka ne. To kaman kai ya kake ganin irin wannan? Ba za a ce jita-jita ba, saboda wani abu ne wanda ya faru, amma inda ya zo to jita-jita da ake saƙa sunan shugaban ƙasarmu a ciki, inda ma Najeriya ta shigo ciki kenan. Kila da sun ba da rahoton su wasu ne 'yan Najeriya kawai wanda yake karabiti, ma'ana ba masu wani mukami ba a hukumance, a siyasance, a gwamnatance, kila ba zai ɗauki hankali ba. Amma shine na ɗaya, number one citizen, ɗan ƙasa na ɗaya, lamba ɗaya, shine ake mishi wannan. Kuma in ka duba kafofin yada labarai suna ta faɗi caci faɗi, kowa na faɗin albarkacin bakinsu, kamar yadda ka ce, musamman 'yan adawa, domin irin wannan suke so. Wai an ce wai a menene ake cewa ne, mai neman zuwa fada bare an ce sarki na kira, mai neman yin kuka bare an jefi shi da kashin awaki. Kaga sai ya ɓara ya ta yi. Su 'yan adawa dama an san suna son irin waɗannan labarai, ba don komai ba za su yi amfani da su domin kila gyara nasu miyan, domin ƙoƙari suke fusge wannan ƙwallon mangwaron. Kuma duk da yake gashi shi shugaba ƙasa yanzu bai ma cika watanni 24 ba, ma'ana ko rabi bai yi ba, amma kaga yadda siyasar ƙasar ta juya, yadda ka san za a yi zaɓe, yadda ƙasar ta taso da haraman siyasa, gari ya ɗauki ɗumi, ƙasa ta ɗauki harami, siyasan kamar ma an riga an ɗage takunkumin siyasan ne, don abubuwan da suke faruwa siyasa ne. Kuma ba za ka ce ai haka hukumar zaɓe ta tanada ba. Akwai lokacin da ya kamata a soma kamfen da lokacin da ya kamata a tsaya, akwai lokacin da kowace ɗan jam'iyya ta ɗan takaranta da kuma lokacin a tsaya. Amma in ka lura irin da yanayin siyasa yake a ƙasar nan, yadda ka san gobe za a yi, kana ganin wannan zai iya haifar mu ƙasar nan ɗa mai ido, musamman ma a tafarkin demokuraɗiyya?
Wato masu sharhi mafi yawanci akan harkar siyasar suna ganin wannan yanayi na siyasa da muka tsinci kanmu shine ita kanta jam'iyyar APC a cikinta akwai waɗanda suna ganin cewa ba a yi da su, an jingine su, wadda adawarsu ma ta fito wasu 'yan adawa waɗanda ba
Ba a cikin jam'iyyar suke ba.
Don haka wasu daga cikinsu suna hura wutar rikicin ma domin kar a samu zaman lafiya a jam'iyyar.
Da kuma wa'yansu.
To, in suka yi hakan, me kake ganin wani irin buri suke so su cimmawa da irin wannan halayya?
To, ai burinsu shine su ma a ce sun zo sun Duk da haka jam'iyyar su ce, amma su suna ganin ai an ajiye su a gefe.
Amma jam'iyyar su ce ai.
Suna zargin cewa yanzu
An ci yaƙi da su, su ko kuturin bawa ma ba su samu ba.
Ba su samu ba. So don haka yanzu za su fasa kowa ya rasa. Shi yasa in irin wayannan abubuwan suka faru, suna ɗaya daga cikin mutanen da suke ƙara rura wutar rikici. In ka duba wannan a ziyarce-ziyarcen na siyasa da ake ta yi kwanan nan, za ka san cewa lalle akwai wani abu da yake shirin faruwa.
Haka ne.
Domin wasu an ɓata musu a jam'iyyar, suna ƙoƙari su ga cewa su ma sun samu abun faɗi.
Haka ne.
Domin kar a ce yanzu an daina yi da su. Shi ɗan siyasa ko da yaushe ai baya so a ce in ana tafiya ba a yi da shi. Ko kuma in ce baya so dai a zauna a lafiya a jam'iyya, in dai aka ce yau ba a tafiya da shi, to gwara shi kawai a fasa kowa ya rasa. To irin wayannan abubuwan suke sai suka haɗu da 'yan adawa. So in abu ya faru, sai su ta rura wutar rikicin ta yadda mutane za su ɗauka. Misali, a ce sata aka yi ta ₦10, su sai su mai da shi ₦100. To irin wannan abubuwan shi ya sa salon siyasa ya koma tamkar kamar gobe za a yi zaɓe.
To
Kuma ka duba yadda ita kanta jam'iyyar adawar yadda ta zo ta zama, rabinta tana cikin, kamar mu ce rabin wani ɓangare daga cikinta.
Bari mu ji ko shi Ashir Baba ya samu. Ashir Baba, kana jin mu? To, kana tare da gidan talabijin na PMB da ke yada shirye-shiryensa daga nan sabon babban birnin tarayyar Abuja. Kuma kamar yadda muka yi maka bayani, mun taɓo batun nan ne na ba da umarni da wani kotu ya yi na cewa a fito da rahoton da ya binciki zargin da ake ma wasu da tu'ammali ko mu'amala ko safara na muggan ƙwayoyi a can ƙasar Amurka wanda ake zargin an aikata. Kuma ana ma ƙoƙarin a yi ma shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu yarfe dangane da wannan. Ko a kai a matsayinka na tsohon darakta a hukumar nan ta yaƙi da cin hanci da rashawa, wato ICPC, Ashiru Baba, ya kake kallon irin wannan zargi a matsayin ƙasa irin Najeriya mai martaba, mai mutunci a idanun duniya? Wani irin illa ne wannan irin zargi zai iya haifarwa?
Wato, assalamu alaikum, na yi murna da wannan gayyata, kuma na gode wa Allah da ya bani dama halartar wannan gayyata da aka min. Ran 26 ga watan Yuli na 1993, muna maganan shekara 30 adad da suka wuce ko fiye da haka. Mutane da yawa sun sani, kuma kai ma watakila ka sani cewa akwai kotu da take yankin Illinois na ƙasar America wanda ta kama wato ainihin shi wannan shugaban ƙasa namu tun kafin ma ya zama wato sanata, kafin ma ya zama gwamnan Lagos, da laifin wato sai da miyagun kwayayyaki, miyagun kwayo, wato amfani da wani kamfani da wani abokin kasuwancin shi da Louis Akande ya yake. To wannan hukunci da kotu ta yanke a ran 26 ga watan Julai 1993 hukunci ne na kotu. Saboda haka maganan yarfe, inda ana maganan wannan hukunci ne da aka yanke shekaru kamar misali fiye da 30 da suka wuce, ai ina ga kamar ya wuce maganan yarfe, ba yarfe ba ne. Hukunci ne akan laifin da kotu ta kama Ahmed Bola Tinubu da aikatawa tun ma kafin ya zama gwamnan Lagos. Ya zama gwamnan Lagos a 1999 har zuwa 2007, 2007 yana gwamnan Lagos. To kaga wannan laifi ne da ya daɗe sosai actually. To shi maganan Yaƙi da rashawa da cin hanci wato abu ne ba ɓoyayye ba. Dole duk wani shugaba da za a zaɓa ya zama an tantance shi, an san meye halinsa, an san meye sana'arsa ciki da bai kafin ya zama shugaban mutane. To kaga tambaya a nan ita ce, me ya tuni ba a tantance shi ba kafin ya zama shugaban mutane, har aka bari da wannan bunu wasulin har ya zama shugaban, ya zama sanata, sannan kuma ya zama gwamnan Lagos, har kuma yau gashi ya zama shugaban ƙasa? To kaga wannan abu ne da ya shafi wato ainihin ingancin tsarin dimokuraɗiyya ɗinmu da kuma ingancin ainihin wato hanyoyi da suka shafi wato ainihin tsarin zaɓe na takara a nan Najeriya. Wannan ya nuna cewa duk wanda yake da kuɗi a Najeriya, ko da wani irin hali ne halin, ko da yana karɓar rashawa da cin hanci, ko da yana ta'amali da miyagun ƙwayayyaki, ko da wani yana da kuɗi, zai iya zama duk abin da ya zama. Wanda gaskiya ya kamata a ya doka, kuma majalisa za ta iya ɗaukan mataki a kai, domin majalisa ke da hakkin tsige shugaba. Sannan kuma ban sani ba idan ana maganan cewa a fito fili ne da wannan hukunci da kotu ta yanke, a bayyana shi bayyana jama'a kowa ya gani.
Eh, abinda kotun take buƙata kenan.
Na?
Abinda kotun take buƙata kenan, abinda ta ba da umarnin kenan, a fidda shi.
To ai yana da ma'ana ta ɓangare ɗaya, ta ɓangare ɗaya kuma za mu ce wato kuwa ne bayan hari. Kamar yadda na ga, wannan laifi an aikata shi ne tun ma kafin 1993. A watan Julai ne kotun da ke Illinois ta ce ta kama wannan bawan Allah da wannan laifi. Kaga ina nufin lokacin da aka aikata wannan laifi har zuwa yanzu ya yi takarar mulki a ƙasar nan kuma ya ci zaɓe ba tare da an tantance shi ba, an gano wani irin mutum ne, wanda kuma in dai har ana so a yi da rashawa da cin hanci a ƙasa da Allah, duk wanda ya nemi takara ya zama shugaba, ko da dala nema, ba matsayin sanata ko shugaban ƙasa ba, dole a tantance halinsa, a tantance ni abubuwa da ya aikata a baya, kuma idan an ga ya cancanta to sai a gabatar da shi ga jama'a tun ma a matakin jam'iyya nake nufi, ba kafin ma a tura shi ga jama'a su zaɓe ba.
To a ganinka
amma mamaki kuma abin takaici.
A ganinka, Malam Ashiru, me ai ka san ba za a yi yanke hukunci irin wannan a ce mutum ya zauna bai kalubalanci wannan hukunci ba. Baka jin kila ya an kalubalanci wannan, an ɗaukaka ƙara ko wani abu makamancin haka, baka jin kila shi ya sanya aka wanke shi, ya zo har ya yi wa'annan takarkari, amin ya tsaya takara da lokata daban-daban har ta kai ga yanzu ya zama shugaban ƙasa?
Ni a masaniyata ba wanke ta aka yi ba, kuɗaɗen ne da aka kama, da gwamnatin Amerika ta kamo a bankunan nan na wato First Heritage Bank da Citibank na Amerika. Kasan akwai bane su bincike, akwai masu bincike, kwararrun 'yan bincike masu zaman kansu, duk da dai muna da su a ƙasar nan, amma ba su kai na Amerika ainihin kwarewa wajen aiki ba. To ɗaya daga cikin waɗannan masu bincike masu kansu a Amerika da ake kira wato ainihin Kevin Moss, shi ya binciko, shi ya bankaɗo wannan wato ainihin ta'amali da miyagun ƙwayoyi, kuma aka bi ainihin wato dukiyar da aka tara, dukiyar haram da aka tara a sanadiyar wannan ta'amali, aka tara a bankin Heritage da kuma bankin Citibank, America ta ƙwace wannan kuɗi. To ina ga wannan forfeiture da ake kira da Turanci shine ya kawo kisan maganan, ba wai ya ɗaukaka ƙara ne ya ci ba. Amma idan akwai wanda ya san cewa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaukaka ƙara kuma ya yi nasara, to sai ya fito mu ji. Amma ni dai a nawa masaniyar, a nawa dai sanin, a nawa ilimin, gajeren ilimi, fahimtar bai ɗaukaka ƙara kuma ya yi nasara ba. Abin da kawai ya sa aka Maganan shine ya mai da dukiyan nan ne da aka ko da ya tara a sanadiyar waɗannan miyagun kwayoyaki, ya mayarwa gwamnatin Amerika. Dalilin da ya nan magana ta mutu, amma ba wai ya ɗauke ka kara ya wanke kansa ba. Kuma zan ci gaba da magana ta, ina jin ka.
Nake cewa shi mai magana da yawun shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya fito karara ya fatali da wannan zargi, domin kamar yadda ya bayyana cewa wani abu ne wanda ya ma riga an manta da shi, wani abu ne bai kamata, kaman tamkar gyambo ya warke ne a tayar da shi. Kana ganin wannan siyasa ce koko wani ƙoƙari ne na rufe wani abu a zahiri?
To, a tsakani da Allah ba za mu ce yarfe ba, kuma ba za mu ce zargi ba ne. Kuma dan ya lokaci, kamar yadda shi wani Onanuga ya ce, ba dalili ba ne na 'yan Najeriya su yi watsi da shi, domin abu ne da ya shafi halin mutum. Halin kuma yana da nasaba, musamman ma a ce halin shugaba yana da nasaba da yaƙi da rashawa da cin hanci. Ni na magana ne ta mahangar yaƙi da rashawa da cin hanci. Dole a tantance mutum rayuwarsa, inda hali ma tun lokacin da ya fara wayo, wani irin mutum ne har a yau. Amma ba wai dan kawai an da laifi a kotu, ga takardun nan suna nan a yanar gizo ai, ba yarda ba ne, ba kasafi ba ne aka masa.
Haka.
Za su yi shugabanci. Maganan wai a ce wai an tara wai delegate sun zaɓa mutane a matakin jam'iyya, delegate ne za su zaɓa wa 'yan takara, al'umma kuma su bi su jefa ƙuri'a. Wannan ni ban yarda da wannan tsarin ba, domin tsarin da aka yi a baya nuna cewa idan kana da kuɗi, duk halinka, in ma yanka kawunan mutane kake kana shi, in ma ka ne, in dai aka iya sayan delegate, za a tura ka, jam'iyya za ta tura ka ka yi zaɓe, kuma jama'a ba za a ba su wani zaɓi ba, illa iyaka kai ɗin nan da aka tura musu. To kaga wannan rashin adalci, kuma wannan zai ainihin wato ƙalubalanci yaƙi da rashawa da cin hanci. Idan aka duba wato ainihin a matsayin yanzu ke ciki, idan ba wai an ce, idan ba wai su a ta fuskan siyasa kenan, idan ba abokan adawa za su yi amfani da wannan dama su kai waɗannan takardu kotu su ƙalubalanci wannan shugaban ƙasa ba, watakila a san matakin da za a ɗauka. Wannan kuwa ne bayan hari. Muddin kuma majalisa za ta yi amfani da wannan hukunci da kotu ta yanke, ba kotun Amerika ba, ku tabbata maganan wai ya daɗe ƙarya ne. Ba Onanuga ba zai iya gaya maka abin da ya fi haka ba, domin ba ubangidansa karewa, kuma ba da wani dalilin da ya sa ba zai kare ubangidansa ba, domin ta nan ne yake samun hanyar cin abinci. Don haka ba za mu dogara da abin da Bayo Onanuga ya faɗa ba. Idan mutum ya aikata laifi, ya aikata laifi. Ba za ka canza tarihi ba, ba za ka goge tarihi kai ka rubuta naka ba don kawai kana so ka yaudari mutane ba. A'a, mun san matsayin Bayo Onanuga, mun san me yake magana a kai, mun san gidansa ne, mun san hanyar cin abinci. Dole kuma ya fito ya faɗi kamar ya faɗi abin da ya faɗa. Na biyu, muddin da majalisa ba za ta yi amfani da wannan hukunci da kotu ta yanke ba ta tsige shugaban ƙasa, to wannan kuwa ne bayan hari. Dole ne jama'a su haƙura da abin da ya samu. In Allah ya kai mu watakila 2027 ma san abin da za mu yi. Amma duk wani ɗan Lagos da ya mallaki hankalin kansa lokacin da Tinubu ya gwamna a Lagos ya san waye Tinubu. Saboda haka hala in ka duba Olabadejo, in ka ji abin da ya faɗa, in ka duba Bucknor Akerele wanda ta gwamna wa shi Bola Ahmed Tinubu, abubuwan da suka faɗa game da shi, kai ka san cewa wato 'yan Najeriya an ba a bar su, ba a ba su zaɓi ne mai tazara ba, domin wani abu da ake kira wai delegate su suka zo suka zaɓa wa 'yan Najeriya shugaban ƙasa. Ba 'yan Najeriya ne suka zaɓi shugaban ƙasa ba, delegate su suka zaɓa wa 'yan Najeriya shugaban ƙasa. Shine kawai magana. To kaga idan mutane abokan adawa ba za su yi amfani da wannan hukunci kotu ba, ɗaya kenan. Muddin kuma 'yan majalisa ba za su yi amfani da wannan hukunci su tsige shugaban ƙasa ba, to duk ana kuwa ne bayan hari tsakani da Allah. Sai dai kuma nan gaba watakila 'yan Najeriya za su hankalta su ainihin wato su ga waye mata su zaɓa, amma dole sai an ci tsarin zaɓe na Najeriya kafin ainihin a abin da ake so. Amma wai maganan delegate su je suna karɓan kuɗi, delegate ɗin da za su je su karɓan kuɗi a wajen mutane, to ko 'yan yankan kai ne ko 'yan ne, to in Allah da inda kana da kuɗi za ka yi mulki a Najeriya. Wannan kuma babban ƙalubale ne ga yaƙi da rashawa da cin hanci, domin muddin ka samu shugaba mara gaskiya, to wallahi ba za a samu nasara ba a yaƙi da rashawa da cin hanci.
To, Malam Ashir Baba, tsohon darakta mai ritaya, an ce retired but not tired, wato baka gaji ba dai har yanzu.
I'm not tired.
Alhamdulillah. To, muna godiya da wannan gudunmuwa taka. Muna godiya.
To, ni ma na gode ƙwarai da gaske. Na gode.
To, madalla, madalla. To, Malam
To, Allah ya sa mu gane gaskiya, mu yi abin da ya kamata.
Amin. Malam Bashir Baba, ka saurari tsohon darakta a hukumar ICPC, Alhaji Ashir Baba, wanda yake fashin baki akan wannan dabarwa na magana ne wanda kotu ta ba da umarni. Kaji ya ɗauko tarihin abin matun a shekarun da abin ya faru. Kuma lallai shugaban ƙasar nan ya bi ƙa'idoji na wasu kafin ya kai matsayin da ya kai, tunda har ya yi sanata, har ya yi gwamna, har ya yi, babu wanda ya kalubalance shi, kamar yadda ya ce yanzu ya zamanto ihu bayan hari. To, ban san kai yadda zaka dubi irin abubuwan da ya bayyana ba a cikin bayaninsa.
Wato duka abin da shi malam ya bayani, ya yi bayani ne a matsayinsa na tsohon wanda ya aiki ko kuma tsohon jami'in hukumar kula da cin hanci da rashawa, kuma ya yi bayani na ilimi ta yadda mutane za su fahimta. Lalle daman tun farko ya kamata a ce duk mutumin da zai yi mulki a san shi waye, kuma me sana'arsa, me yake yi, wanne irin tarihi ne da shi. To gaskiya in dai ana so a kawar cin hanci a Najeriya, dole sai mun canza tsarin yadda muke fitar da Da Takarkari tun daga jam'iyya kamar yadda ya faɗa har zuwa shi kansa zaɓen da za a yi.
'Yan takari. 'yan takara ma.
Kuma su hukumomin tsaro da na cin hanci da rashawa sai sun cire son zuciya, sun fitar da jadawali mai kyau na tantance mutane nagartattu, kuma an kauda siyasa ta kuɗi maimakon nagarta da ɗan adam. Kuma gaskiya abin da za a duba shi ne yawanci wayannan hukumomin su suka ba da gudunmawa wajen lalata al'amura.
Ok, maimakon gyara al'amari sai suka taimaka ma wajen lalata al'amuran.
Maimakon gyara al'amura Cikin amfani da wasu gurɓatattu a cikinsu wanda za a ɗan ba su wani abu, a zo maimakon a yi bincike akan mutum sai a zo a yi burbur a wuce waje. Tun daga shi kansa zaɓen da ake yi na fitar da ɗan takara.
Eh, dan gwani sai a ce delegate.
Yawa, delegate. Kaga wannan laifin ita kanta hukumar zaɓe. Duk da dai ita tana iyakacin ƙoƙarinta, amma gaskiya tana da laifi, sai ta canza tsarin yadda shi kansa shi ma za a zaɓi shi kansa shi delegate ɗin ma. Shin wanda za a zaɓa a jam'iyyar mutum ne mai nagarta, ko kuma dai kawai an kawo sunansa ne a zaɓe shi a matsayin delegate, ko kuma a karɓe zaɓen daga hannun jam'iyya ya dawo hannun INEC? Duk irin waɗannan gyararraki sai an yi. Ita kanta hukumar cin hanci ita ma ta yi bincike, hukumar farin kaya ita ma ta yi bincike, hukumar 'yan sanda su yi bincike.
Amma ka san a yadda muka sani a tsarin, kafin ka zama ɗan takara dole akwai wannan binciken da za a yi, kuma sai an wanke ka kafin ka tsaya takara.
To ai binciken ana yin sa ne baya da ƙura. Wani binciken ana yin sa ne burburbur.
Wato ba a yin na sahihanci sosai, ba a yin shi da gaske.
A ce ana yin sa da gaske, da yawa wasu ba su zama shugabanni ba. Duk da dai Allah ya kaddara mutum zai zama shugaba, amma dai da a ce ana bin ƙa'idodin yadda ya kamata a yi binciken, da an rage wasu abubuwa. Kuma duk lokacin da aka ce an zaɓi shugaba wanda ba shi da nagarta, dole al'umma ta shiga uku. Shi yasa Najeriya yanzu take ƙara tsintar kanta a cikin waɗansu shugabanni wanda ba su da nagarta, kuma hanyoyin da suka bi suka zama wannan shugabanni ba hanyoyi ne wanda nagartattu ba. To da haka duk abin da za su yi sai dai a zura musu ido. Kuma yanzu dai ana ta bincike ne akan wannan abu. Duk da shi Malam ya ce an riga an yanke hukunci, kotu ta yanke hukunci, kuma wannan kuɗi na haram da ake magana an riga an maida shi. To shi ban sani ba ko shi a maganganunsa ya yi maganar shi shugaba Tinubu ya ɗaukaka ƙara ne ko
Ya ce bai san an ɗaukaka
bai ɗaukaka ƙara ba. To amma dai an yi
Abin da ya sa maganar ta mutu saboda an maida kuɗaɗen.
Sa an maida kuɗaɗe.
Kamar yadda to wannan kaga wani magana ne wanda yake ba mu da tabbas cewa hakan ya faru ko bai faru ba.
Yawwa, a cikinsa. Yawwa, dole yanzu sai mun jira rahoton da za a fitar na shari'ar da za a yi nan gaba.
wannan rahoton da ya na shari'an da aka yi. Da wanda aka yi baya ma aka ce a fidda shi, jama'a su san menene aka yi.
Na'am, da shari'ar da aka yi a can.
Yawa, a fito da shi rahoton. Ita ka san kafin ma a yanke hukunci sai da su wannan FBI suka da sauran masu ruwa da tsaki a harkan bincike, binciken kwakwaf akan wani zargi da ake yi, dole sai sun gabatar da bincike, sun samu shaidu da za su gabatar a kotu kafin kotu ta yanke hukunci.
Jama'a sai dai mu jira mu ga wani irin
hukunci ne aka yi ko kuma shi rahoton me ya kunsa.
bayan fitarwar Yawa, a cikin
Kamar yadda suke cewa ba ma sunan Bola Ahmed Tinubu a ciki, bai ta shafe shi ba, ba a maganarsa a cikin rahoton. Zai mu gane cewa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, domin ta haka ne al'ummar Najeriya, tunda suna da 'yanci su san menene ake ciki, su sani. Ko da ke shi Ashir Baba yana cewa abin ya zama to kamar ihu bayan hari, sai bayan shekara 30 a ce an rasa ma wanda zai ɗauko maganar sai yanzu bayan
Shi yasa wasu suke ganin kamar maganar da ya mai da shi kamar siyasa ce, da ana gaba wata gaba ta siyasa ya duba da yadda shi shugaba Bola Ahmed Tinubu yake fuskantar ƙalubale kala-kala. So bari su ɗauko wannan magana su jona ta, tunda zaɓe yana ta abu Ana ta yi kamar
yana ta kawo kai. Amma dai har yanzu da saura, tunda dai wannan gwamnati har yanzu bata cika ma shekara a 2 ba, ma'ana bata yi a watanni 24 ba.
Ai abin da yasa ƙalubalen da ita kanta gwamnatin take fuskanta ne yasa kaga wannan abin yana ta faruwa.
Amma kuma kaman yadda
So don haka shi yasa kaga siyasar yanzu ta ɗau zafi.
To da ƙarshe, da za a nemi ka ba da shawara yadda za a gyara al'amura domin tabbatar da samuwar daidaito, domin kare mutunci, abinda za mu duba a nan mutuncin ƙasarmu za mu duba, domin muna da mutunci a idanun duniya. Matukar ana wasu binciken, ana wasu bankaɗe-bankaɗe, za a zubar ma Najeriya da mutuncinta ne. Ba kawai za mu dubi shugaban ƙasa shi ɗaya ba, a ƙasan gaba ɗaya da nahiyar Afirka ma. Samun irin waɗannan abubuwan, kana ganin ba zai zubar ma Najeriya da mutunci a idanun duniya ba?
Tabbas zai zubar. Kuma ni shawarar da nake bayarwa, babban ɗaya daga cikin matsalolin ƙasar nan shine 'yan siyasa da kuma su kansu ma'aikatan gwamnati, inda su ake haɗa baki a yi koma menene. To in muƙami kake nema na siyasa, ka yi ƙoƙari ka tabbatar ka bi hanyar da ta dace, domin dole wata ran in ka hau wannan kujera Za a yi bincike, kuma za a rubuta tarihinka, kuma za ka bar wannan kujerar ko mutuwa ko kuma dai wa'adinka ya cika na wannan kujerar.
za a fara bincike.
Kuma da abin da kai za a bincika, kuma za a fito da shi a ce wane ya yi mulki kaza, kuma ga abubuwan da ya aikata, kuma za ka je ka tarar da Allah. Musamman ma mu da muke tasowa, muna kallon na gaba da mu a matsayin waɗanda za su yi mana jagora, kuma wanda za su zamanto haske gare mu. Idan aka ce suna zuwa suna irin waɗannan su, to me suke tunanin matasa masu tasowa za su kasance? Yau a ce ai wa gwamna kaza ya yi kaza, ya yi abin da hana ya zo ya hau kujera ya yi kaza, gobe a ce ciyaman ya yi kaza, gobe a ce minista ya yi kaza. To su yara kullum suna kallon abin da na gaba ya yi. To don haka shi yasa za ka ga yanzu wasu yaran ai gwamna ma da ya yi kaza ya yi kaza, ai ba wai karatun kaza ya yi ba. So shi yasa za ka ga yanzu da yawa matasa ai neman shortcut suke na rayuwa, don haka Yawwa, su kai kansu lahira.
har su kai kansu lahira.
So ya za a yi ni ma in bi wannan hanyar, tunda an ce gwamna ma ai abu kaza ya yi ya zama kaza.
ya yi To kowa ne zai zama gwamna?
To ba kowa ne zai zama. To don haka shi yasa za ka ga karatun ma yanzu yaran ba son sa suke ba, dan suna ganin kamar akwai wata hanya da za su yi manipulation, Su bi shortcut.
Shortcut ɗin dai. Mai sauƙi.
To don haka shugabanni ko da yaushe su ake kallo a matsayin wani madubi. Idan abin alkhairi suka yi, to in ma na sharri suka yi, shi ake da su. Don haka su shugabanni ya kamata a ce su gyara, da kuma su ma'aikatan gwamnati, don wannan abu ba zai yiwu ba sai da haɗin gwiwar su 'yan siyasa.
Kuma su ma'aikatan gwamnati wanda suka shafi alhakin kawo dukkanin wani shugaba kan mulki, dole sai an yi wannan gyara.
Haka. To, jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB daga nan babban birnin tarayya Abuja, ina jin anan ya kamata mu sa aya, sai kuma kila nan gaba shi bakon namu Bashir Garba Dawakin Birnin Kudu, malami a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Lafiya, babban birnin jihar Nasarawa, in muka sake gayyatar zai sake dawo wannan majalisa ta 'yan jarida domin ya bada gudunmuwarsa kamar yadda kuka ji ya bayar a yanzu. Saboda haka muna godiya da wannan gudunmuwa taka.
Ina godiya.
To, a madadin shi kan shi Ashir Baba wanda muka yi hira da shi ta wayan tarho, ya faɗi ra'ayinsa da kuma yadda ke ganin za a iya samun warware matsalolin da ke addabar ƙasar nan, musamman ma dangane da ci hanci da rashawa, da kuma hukumar gidan talabijin wanda ta bamu dama, gidan talabijin na PNB wanda ta ba mu dama muka gabatar da wannan shiri a daidai wannan lokaci. Ne Abdullahi Umar Gwarbai ke cewar sai wani jiko.